Mutane na ta ƙera abubuwa daban-daban a faɗin duniya ta fuskar amfani da AI. Kai kuma iya AI ɗin da ka sani shine ChatGPT kaɗai. A cikin wannan bidiyo, bari in lissafa ma wa'yansu AI guda uku masu matuƙar inganci da suka fi ChatGPT. AI na farko shine Grok, masu manhajin X, wato Twitter a da kenan. Wannan manhaji kyauta yake, za ka iya accessing nashi akan X, wato Twitter handle, ko kuma ka je shafin shi. Shugaban kamfanin na XAI, wato Elon Musk, shi ya tabbatar da cewa ingancin wannan AI ya fi na ƙwararren mutum da ya karanta PhD. AI na biyu shine Qwen ko kuma Gwen, wanda yake daga kamfanin Alibaba, wato masu AliExpress. Wannan AI daga ƙasar China shi ma kyauta yake, yana da dukkan functionalities da za ka samu daga manhajin ChatGPT. To sai dai komai nashi kyauta ne. AI na uku kuma na ƙarshe shine Abacus AI, wanda za ka iya samu a abacus.ai. Wannan inda ya yi ma dukkan su fice shine yana ɗauke da kowane large language model. Wato idan muka ce large language model, muna nufin injimin da ke sarrafa bayanai a ƙarƙashin kowane AI. Shi Abacus AI ya tattara dukkaninsu a wuri guda, zai kuma baka dama ka yi amfani da su ka samar da ingantaccen bayanin da kake so. Wannan shine shakurkundum. Babu abin da ya rage illa ka ziyarce shi ka ci gaba da baza capacity kawai. To sai dai wani abin da ya kamata a sani dangane da abacus.ai, mostly paid version ne, ba kyauta yake ba. To ko akwai wani AI da ya fi waɗannan inganci a duniyar mu ta yau? A rubuta mana a comment section.